Kuma har yanzu muna maganar cewa a kula da mu arewan nan, a ba mu tsaro da zaman lafiya. Ta hanyar hakan ne kawai za mu iya riƙe kanmu, mu ciyar da kanmu, har mu ciyar da wani. Amma ba a kalli wannan ba, ba a kallon ba ta mu ake ba, sai wasu shafafu da mai, shafafu da mai, sai su da sun motsa da yake suke da ƙasar, sai a kalli kukansu. Da sun motsa sun ce in da su ake yi. Wallahi su matallahi ba za ka gane masoyinka ba sai an shiga wani lokaci. Za ka gane waye naka. Duk wanda ya ƙaurace ma nashi, to akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar zai gane nashin fa shine nashi, akwai ranar naka sai naka. Mu aikin mu faɗakarwa, aikin mu karantarwa, ba mu ci amana komai ba, a inganta tsaro a yankunanmu, a ƙyale mu da kanmu, Allah shi zai ba mu abin da za mu ciyar da kanmu. To ka je gona an kashe ka, ka tura 'yan aiki an kashe, an yi kaza, an yi kaza, ƙiri-ƙiri an yi ruwan noma, an yi ruwan shuka, bayan Allah sun tafi gona an bi su da bakin bindiga an kakkashe, an ce ba mu hana ku noma bana ba. An yi ko ba a yi ba? Wannan matsala fa ba matsala ba ce ta jiha, ta fi ƙarfin jiha. Wallahi gwamna ba wanda zai da wannan matsala, ba matsalarsa ba ce, matsala ce daga sama. Don wata ƙasa muke wacce ƙarfin mulkin na hannun shugaban ƙasa. Gwamna bai isa ya juye ɗan sanda yadda yake so ba, bai isa ya juye soja yadda yake so ba, bai da tasiri, bai da ƙarfin faɗa a ji a shugaban ƙasa ne in ya ce a yi za a yi. Kuma an zo rufa-rufa kawai ake masa, ba a yadda ya ji halin da ake ciki. Kai bai ma yiwuwa a ce bai san halin da ake ciki ba, ya sani. Bai yiwuwa wallahi. To wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah zai tsaye da kai gaban sa ranar gobe kiyama. Zai tambaye ka haƙin al'umma da ya dora ma. Ka ji ka gani zaka ɗau nauyin, ka ji zaka iya cewa zaka ba mu tsaro, zaka tsare mutuncinmu, zaka tsare haƙƙinmu, zaka tsare addininmu, zaka tsare ƴaƴanmu da matanmu da komai namu. Amma gashi ana kashe mu, ana cin zarafinmu, ana cin mutuncinmu, ka ƙi cewa komai. Wallahi summa tallahi ku ranar ƙin dillaci. Wannan haka yake, ƙa'idar haka take. A yi ko kar a yi, akwai ran da dole ne Allah zai tsere mutum gaban shi tambaye shi ya aka baka yi ba. Najeriya nan dukanta daga farkon ta har ƙarshe wallahi nauyin a wuyanka yake. Kai ma wanda aka ɗora ma jagorancin jiha, to billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga danka ma har damari Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Saboda haka ka bibi waɗanda ke tare da kai, haƙoƙin al'umma da kake damƙa masu, ababen da kake cewa aje a yi tsakani da Allah ana yi, ana yi ko ba a yi. Bayan ka bayar dole ne ka je ka sa ido ka gaya aka yi. Haƙƙinka ne, wajibi ne. Yadda ka san a gidanka idan ka ce a yi kana sa ido ka ga ana yi ko ba a yi. To Najeriya matsayin gidanka ne, jihar Katsina matsayin gidanka ne. Duk abin da ka sa a yi idan baka bi sawu ba, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Allah zai tambaye ku duk wani wanda aka ba jagoranci, kai ma da aka baka jagorancin gidanka, a cikin gidanka Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Me ya ja mu a wannan maganar? Matsalar abinci, ciyarwa. Allah ce ba za ku taɓa samun abin da kuke fata na alkhairi a wajen Allah ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. To yau an waye gari muna kaka, amma hatsin ya ƙi saukowa, ya yi fiffiki ya tashi. Wanda ana maka magana gero, dawa, masara, ba maganar yallaɓai ranki daɗe ake ba shinkafa. Yallaɓai ranki daɗe har yanzu tana can ƙoli tsugunne, har yanzu tana sama ta hawa ta sauko ba. Allah ya huci zuciya. Wallahi muna addu'a Allah ya huci zuciya ta dan sassauto ta sauko. Allah ya huci zuciya ranki ya daɗe. Talakawa sun daɗe ba su mamula ba. Wallahi su mutala akwai waɗanda rabansu da shinkafa har sun manta. Har sun manta. Allah ta'ala ka mana maganin abun. Allah ka mana maganin abun. Allah ka sassauta mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Dukkanin abin da kuka ciyar ko menene, to Allah ya san abin akan idansa kuma abin ya faru.